Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura.
Abubuwa uku masu jan hankalin mata zuwa ga maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na yau insha Allahu za ku ji wasu abubuwa guda uku waɗanda ke jawo hankalin mata su ji har suna son namiji. Yanzu haka akwai abubuwa da yawa da ke jan hankalin mata ga maza. Don haka a wannan bidiyo na kawo muku wasu daga cikin abubuwa uku da ke jan hankalin mata ga maza. Yanzu abu na farko da ke jan hankalin mace ga namiji shine kyan gani da kuma kyan ƙira. Yawancin mata suna son maza masu kyau ne saboda sun yi imanin cewa idan sun aure su za su samu haihuwar kyawawan yara. Abu na biyu da yawanci ke jan hankalin mace ga namiji shine samun tallafin kuɗi. Yawancin mata a yanzu ba sa son mutumin da ba shi da kuɗi, domin ta haka ne suka yi imanin cewa za su samu rayuwa mai kyau a cikin rayuwar aurensu idan sun auri mai kuɗi a hannunsa. A wannan zamanin mata burinsu shine su auri namiji mai kuɗi, komai muninsa da kuma tsufansa. Abu na uku da ke jan hankalin mata ga namiji shine mota. Yawancin mata suna ganin namiji mai mota a matsayin abin so da kuma burgewa, domin yawancinsu sun yarda cewa wanda ke da mota yana yin rayuwa mai kyau. Idan sun kasance da shi, su ma rayuwarsu za ta yi kyau. Don haka waɗannan abubuwa uku suna daga cikin manyan abubuwan da ke jan hankalin mafi yawan mata ga maza a wannan zamanin. Ina fatan kun koyi abu ɗaya ko biyu a yau. Ina roƙonku ku yi mana subscribing idan ba ku yi ba, kuma ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Don haka sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin.